Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya na marubuciya Khaleesat Haiydar. Masu yi mana ƙoƙarin comment na gani kuma na yi muku godiya sosai da jinjina tare da masu sauraron wannan labari gaba ɗaya. Ina miƙa gaisuwa ta a gare ku da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Khalil bai kuma ce mami komai ba, sai kallonta kawai yake. Lokaci ɗaya duk jikinsa ya yi sanyi. Juyawa mami ta yi ta fice daga ɗakin ta zauna a sakan falo ɗinta. A hankali Khalil ya zauna kan kujerar da ke ɗakin yana jin kansa na mugun sara mishi. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Dafe kan nasa ya yi yana tunanin daga ina zai fara, ta ina zai fara yanzu. Damuwar mami ya ninka wanda shi ya shiga a lokacin. Daga ƙarshe ta ji ta kasa zaman ɓangaren nata. Wai Khalil ne ya sake barin gida a karo na biyu saboda wannan issue ɗin. Ta fi kowa sanin halin mahaifinsa. Wannan karan ba zai ɗau wannan abun ba. Tashi ta yi tana jin wani sabon tashin hankali ta fita daga falon. Nihad ma na nan a zaune yadda take a farkon falo. Mami ba ta yarda ta kalle ta ba, amma jin yadda take kuka sai ta kasa fita daga falon. Duk ta buɗe ƙofa. Kulle ƙofar ta yi a hankali ta juya ta kalle ta, sai kuma ta nufe ta tana tafiya a hankali ta ce, "Kina ji na? Ki daina wannan kukan, ya isa haka. Ga breakfast ɗinki, ki tashi ki." Nihad ba ta iya ta ce mata komai ba sai kuka take kamar ranta zai fita. Sai yanzu maganganun Anty Jamila yake dawo mata. Ta ga kamar wannan ne farkon maganar tata. Mami ta yi ƙarfin halin cewa, "Taso mu je can falo ki karya, kuma na ce ki daina wannan kukan." Daga haka mami ta ɗaukar mata abubuwan karin da ta kai ɗaya falon ta ajiye. Bayan ta dawo falon tana kallon Nihad ta ce, "Ba za ki bar kukan nan ba? Taso mu je can falo." Sai a sannan Nihad ta miƙe da ƙyar har sannan kuma ta kasa daina kukan da take. Mami ta riƙe hannunta har zuwa ɗaya falon ta zaunar da ita ta ce, "Ki ci abincin." Zaunawa kawai Nihad ta yi, zuciyarta sai bugawa take. Wannan shi ne fa farkon matsalar ta ma. Juya mami ta yi ta fita daga falon. Ɗakin baƙi da ke ɓangaren nata ta shiga kawai ta zauna cike da damuwa. Khalil ya miƙe daga ƙarshe jin kukan da Nihad yake ya fito falo don mami a buɗe ta bar ƙofar bedroom ɗin nata da ta fita. Zaunawa ya kan kujerar da ke kusa da inda take zaune. Ya kasa magana daga farko. Bayan 'yan sakanni ya kalle ta ya ce, "Shi kenan," sai kuma ya shiru. Can ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta haɗe kai da gwiwa tana kuka sosai ya ce, "Ba ki ji me na ce ba?" Sai a sannan ta ɗaga kai ta kalle shi da idanuwanta da suka yi jajir. Ya kasa ci gaba da kallonta ya sauke idonsa ya ce, "Ki yi haƙuri, ki breakfast ɗinki yanzu." A hankali ta dinga rage kukan da take amma tana jin zuciyarta na mata zafi. Ya sauka ya koma inda take ba tare da ya kalle ta ba, ya ɗau kofin ya zuba mata ruwan shayi. Ya haɗa mata shayin ya ajiye side ɗinta. Ita dai goge hawayen da yake tsaya mata kawai take tana kallon shi. Buɗe ƙofa ya ji an yi a ɗaya falon, ya ɗau shayin ya ce, "Tashi mu je ciki ki breakfast ɗin." Miƙewa ta yi da sauri ta bi bayan shi zuwa bedroom ɗin mami. Ya ajiye mata shayin sannan ya koma zai ɗauko sauran abincin. Mami ce ta shigo falon, ganin Nihad ba ta falon ta sauke ajiyar zuciya. Juyawa Khalil ya yi bayan ya ɗau abincin ya nufi bedroom da sauri saboda muryoyin waɗanda yake ji. Mami ta zauna falon Hajiya Amina ta ƙaraso ta zauna, sai Hajiya Hassana ma ta shigo ta zauna. Hajiya Amina ta ce, "Yanzu tun jiya dama Khalil ya dawo gidan nan aka ƙi sanar mana, sai ka ce wani mugun abu, sannan kuma ya ƙi zuwa ya gaida mu." Mami ta ce, "Jiyan ai ba da wuri ya dawo ba." Hajiya Amina ta ce, "To ai bai wuce duk mu yi barka ba.
Mu ba ma baƙin ciki da abin alkhairi. Ɗazu Farhana ke ce min ya dawo, na ce to ai haka dama ake so. Hajiya Hassana da ke girgiza ƙafa ta ce yana ina yanzu? Miƙewa mami ta ta wuce bedroom ɗinta, duk suka kalli juna suka taɓa baki a tare. Mami na shiga ɗakin ta kulle ƙofar. Khalil yana zaune ya sa Nihad a gaba tana shan shayin hannunta da ƙyar. Yana ganin mami ya miƙe ya durƙushe a gabanta. Mami ta ce ka fito ku gaisa. Khalil ya kalle ta ya ɗan haɗe rai ya ce in gaisa da wa? Mami ta ce ka rufa min asiri, minti nawa ne kun gaisa ka juyo. Ya girgiza kai ya ce a'a, ki yi haƙuri mami, wallahi ba zan fita ba. Kasa cewa komai mami ta yi tana kallon shi. Ya koma saman kujera ya zauna ya ce saboda me zan gaisa da su? Sanda zan tafi sallama muka yi da su balle mu gaisa yanzu da na dawo? Ki yi haƙuri mami, ba inda zani. Mami sai kallonsa take can ta ce to ko bakin ƙofa sai ka tsaya. Kai baka gudun abin magana ko? Ya ce a gaskiya ba na gudu momi, ni ba inda zan matsa daga nan. Ita Anty Hassana dama a shirye nake da ita na dawo gidan nan. Wallahi ta sake ta shiga gona ta ta gani. Mami dai duk jikinta ya yi sanyi ta kasa ce masa komai. Daga ƙarshe Khalil ya tashi ya buɗe banɗaki ya shige. A hankali mami ta juya ta fita ta koma falon. Tana ƙirƙirar murmushi ta ce shirya yake, idan ya gama zai je ya gaishe ku. Hajiya Hassana ta ɗaga mata hannu ta dakatar da ita da sauri ta ce a'a, ba sai kin kare shi ba Fatima, ai ba mu isa ya fito ya gaida mu ba ne mu awa. Miƙewa ta yi tana kallon Hajiya Amina ta ce taso mu je Amina. Hajiya Amina ta miƙe suka nufi ƙofa. Mami ta bi su da kallo har suka fita. Mami ta sauke ajiyar zuciya ta zauna, daga ƙarshe ta miƙe ta fita daga falon nata. Ba ɗau lokaci ba ta dawo riƙe da kayan Mimi. Ta shiga ɗakin ta ta ajiye gefen gado tana kallon Nihad ta ce shiga ban ɗaki ki yi wanka yanzu. Khalil da yana zaune yana kallon Mami, Nihad ta tashi ta shiga ban ɗaki. Mami ta fito falo, biyo ta yayi ya zauna kujerar kusa da ita. Ya yi ƙasa da murya ya ce don Allah ki saurare ni mami. Mami ta ce sauraron me zan maka Khalil? Ya tattaro ƙwarin gwiwa zai yi magana aka buɗe ƙofar suka juya. Farhana ta shigo falon tana kallon Khalil ta ce yayan wai ka je Abu yana kiranka. Ya shiru yana kallon ta, mami ta haɗiye abu da ƙyar tana kallon Farhana ta ce ki je yana zuwa. Juyawa ta yi ta bar wajen, mami ta kalle shi da damuwa ta ce ka je ka ji kiran da yake maka. Khalil bai iya ya ce komai ba, can ya miƙe ya fita, a hankali yake tafiya har ya isa ɓangaren Abba. Ya yi sallama sai da aka amsa masa sannan ya shiga. Abba na tsaye ya shirya alamar zai fita. Khalil ya ma Anty Hassana kallo ɗaya ya zauna ƙasa a hankali ya ce gani Abba. Abba yana nuna masa Anty Hassana ya ce wace ce wannan a wajena? Khalil bai iya ya ce komai ba, a hankali Abba ya ce tambayar ka nake. Khalil ya kalle shi ya ce ‘yar uwarka ce. Abba ya ce ka san da haka ka dawo gidan nan baka je ka gaida ita da Hajiya Amina ba? Khalil ya shiru, Anty Hassana ta ce a'a yaya, uwar ce ta sa shi hakan ba kowa ba. Ita ce za ta hana shi ya shigo ya gaida mu saboda ba mu isa ba. Sannan still mun tashi mun je har can ɓangaren nata don ganinsa amma ƙememe yaron nan ya ƙi fitowa. Ta wani fito tana kare shi. Ita Amina da abu kaɗan ke sa ta kuka, muna fitowa ta kama kuka. Wai ai wannan cin mutunci ne. Ni kuma ka san halina bana ɗaukar shashanci, shi ne ya sa ma na zo na same ka. Yanzu yaron da a haife na haife shi sau nawa nake saka ka a gaba ina cewa ka yi haƙuri ka bar shi ya dawo gidan nan. Shi ne zai dawo ya saka mana da haka. Abba dai ya shiru yana safa da Marwa a babban falon nashi. Khalil ya jefa mata wani kallo ta gefen ido. Can Abba ya juyo yana kallon shi da kyau ya ce ba ta haƙuri, sannan duka bi su ɓangaren su ka gaishe su ka ce masu ka dawo. Khalil ya kalle ta a taƙaice ya ce yi haƙuri. Daga haka ya miƙe ya fice daga falon.
Da da baby Anty Hassana ta saki baki ita ma ta bi shi da kallo. Can ta kalli yayan nata za ta yi magana ya ce, "Tashi ki je Hassana, zan neme shi anjima idan na dawo." Anty Hassana ta dinga kallonsa da mamaki sai ma ta ga ya nufi wajen takalmansa ya zauna yana ƙoƙarin sawa. Tashi ta daga ƙarshe ta fice daga falon kamar za ta tashi sama. Khalil na fita ya koma ɓangaren maminsa, mami na tsaye tana kallon Nihad da ke sa mayafin Mimi da ta amso mata. Mami ta fesa mata turaren hannunta tana kallon ta ta ce, "Ba ki taho da ɗan kunne ba?" Nihad ta girgiza mata kai kawai. Gaba ɗaya in ka kalle ta sai ta baka tausayi, duk ta fita hayyacinta. Khalil da ke tsaye bakin ƙofa kallon mami kawai yake ya rasa abin da zai ce mata. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi dan bai san me take yi ba. Mami ta ɗauko ma Nihad wani ɗan kunnen gwal mara nauyi ta miƙa mata ta ce, "Sa wannan." Nihad ta kai hannu a hankali ta amsa ta ce, "Na gode," sannan ta saka ɗan kunnen. Mami ta ɗau nata mayafin ta yafa a kafaɗa tana kallon Khalil ta ce, "Mu je." Nihat ta nufi ƙofa ta bi gefen Khalil ta fita. Mami na isa bakin ƙofar ya matsa a hankali ya ba ta hanya. Makullin motar ta ta miƙa masa ta ce, "Mu je." Ya yi ƙarfin halin cewa, "Ina?" Mami ta ce, "Amshi makullin a hannuna ko?" A hankali ya kai hannu ya amsa. Mami ta fita, Nihat na biye da ita har suka fito compound ɗin gidan, babu wanda suka haɗu da shi a hanya kamar dai babu kowa a gidan. Nihat ta dinga bin compound ɗin da kallo, kyakkyawa ga shi babba. Khalil ya nufi motar maminsa yana tafiya a hankali. Gaba ɗaya ya rasa tunanin da zai yi. Mami ta dinga amsa gaisuwar securities ɗin cikin gidan da ke mata. Nihat da sai binta take tana satar kallon su. Backseat mami ta buɗe tana kallon Nihat ta ce, "Shiga." Nihat ta shiga motar a hankali, mami ma ta shiga sannan ta kulle motar. Bayan 'yan mintuna Khalil ya ja motar ya fita compound ɗin bayan an buɗe masa wagegen gate ɗin gidan. A hankali Khalil ke driving ɗin har suka fita unguwar. Sai a sannan yana kallon mamansa ta madubi cikin sanyin murya ya ce, "Ina za mu tafi?" Mami ta ce, "Ka kai ni gidan Maryam." Ya ɗan sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya sannan ya nufi gidan antinsa. Nihat sai kallon unguwanni masu kyau take amma kana mata kallo ɗaya za ka san a dame take. Suna shiga estate ɗin su Anty Maryam ba su daɗe suna tafiya ba suka isa gidan. Khalil ya yi horn bayan an buɗe gate ɗin ya shiga ya yi parking. Mami ta sauka tana kallon Nihat ta ce, "Sauko." Nihat ta sauka ta bi bayan Mami zuwa gidan. Lokaci ɗaya ‘yar fara'ar fuskar ta ya ɓace ta ce, "Barka da zuwa ɗana." Bayan sun shiga. Murmushi kawai ya gaishe ta ta amsa tana kallon shi daga sama har ƙasa. Lokaci ɗaya ‘yar fara'a fuskar ta ya ɓace ta ce, "Barka ɗana. Allah Ubangiji ya saka maka abin da aka maka." Murmushi kawai shi dai yake. Anty Maryam na riƙe da hannunsa ta nufi falo tana gaida mami da ladabi. Murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Har kin yi kumari ‘yar uwa. Allah Ubangiji ya raba da mugun ji da mugun gani." Murmushi kawai mami ta yi. Nihat dai sai kallon Anty Maryam take. Don ita ma kana kallon ta ka san half caste ce. Fara ce ƙal kamar maman Khalil. Sannan ita ma ga gashinta da ta yi fakin har kusan gadon baya. Anty Maryam ta kalli Nihat don sai sannan ta lura da ita. Ta ce, "Sannu da zuwa ‘yan mata. Shigo ki zauna." Nihat ta sauke kanta ta zauna a ƙasa a hankali ta gaishe ta. Anty Maryam ta amsa tana zauna a gefen yayarta. Tuni mai aikin Anty Maryam ta cika gabansu da ruwa da lemo da kayan maƙulashe. Anty Maryam ta kasa daina kallon Khalil tana murmushi ta yi farin cikin ganin shi. Can dai ta kalli Mami ta ce, "Ya gida anty?" Mami ta ce, "Alhamdulillah. Kira mai aikin ki ta shiga da baƙuwan nan ciki ta ba ta breakfast."
Na ga bata wani a can gida ba. Anti Maryam ta kalli Nihat ta ce ayya, to bari in kira ta ta zo. Anti Maryam ta kira mai aikinta a waya, sai ga ta ta taho, ta ce ga na Hajiya. Anti Maryam ta ce ki shiga da baƙuwar nan ɗakin baƙi ki haɗa mata breakfast yanzu. Yarinyar ta ce to Hajiya. Anti Maryam ta kalli Nihat ta ce tashi ku je 'yan mata. Nihat ta miƙe hankali ta bi bayan mai aikin da ta yi wani ɓangare daban da ita. Mami na kallon Khalil ta ce ko da za a yi sati admission letter ɗin bai fito ba, za ta zauna nan har ta karɓa sannan ta koma gidansu. Khalil ya dinga kallon ta ya kasa cewa komai. Anti Maryam ta ce wace ce anti? Mami ta ce tare ya zo da ita. Anti Maryam ta kalle shi ta ce wace ce ita ɗin? Ya yi ƙasa da murya ya ce yarinyar mai gidan da na zauna a Kano. Anti Maryam ta ce Allah sarki, admission da ke nema nan ɗin? Ya gyaɗa kai kawai. Anti Maryam ta ce lallai ya yarda da kai tun da har ya bar ka da ‘yarsa har kuka taho tare. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Khalil dai bai ce komai ba. Mami ta ce amin. Mami ta kalli Anti Maryam ta ce yaushe tafiyar naku? Na ji shiru ba ki ce komai ba. Ta ce oh wallahi ya ce sai ya yi settling a can kafin mu bi shi. Maybe nan da sati 2 insha Allah. Mami ta ce to Allah ya kai mu. Anti Maryam ta ce amin. Khalil ya ƙasa da murya cike da ƙarfin hali ya ce Mami, a kan bidiyon nan. ‘Yan ɗakinsu ne a makaranta suka mata ba ta sani ba, sannan suka saki a social media. Case ɗin har yanzu ana yin shi a kotu. Mahaifin nata ya kai ƙararsu gaba ɗaya, shi ya sa zai canja mata makaranta yanzu tunda abin ya faru ake nema mata admission a nan garin. Zan taho shi ne fa ya ce mu taho tare da ita. Shiru ya yi saboda shi kansa ya san hakan shirme ne, ba abin da za a yarda da shi. Mami ta ce, to ni ka ji na ce maka wani abu Khalil? Allah dai ya tsare mana zuri'a gaba ɗaya. Kawai ta zauna a nan har sanda za ta amshi abin da ta zo amsa sai ta koma gida. Ai shi kenan ko? Anti Maryam da ke ta kallon su ta ce wai me ke faruwa? Mami ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ɗan ba ta bayanin abin da ya faru ɗazu da safe da yara suka shigo. Anti Maryam ta saki baki da mamaki ta kasa magana, can ta kalli Khalil ta yi ƙasa da murya ta ce, wai kana nufin waccan ita ce yarinyar da bidiyon ta yi trending satuttukan da suka wuce? Khalil bai iya ce mata komai ba. Anti Maryam ta girgiza kai a hankali ta ce, amma ta ɓata wayanta, ta ɓata sunanta a idon duniya, ta kuma yi ma kanta taban da goguwarsa sai wani ikon Allah. Duk yadda aka yi ba ta ji, banda ba ta ji me za ki zauna daga ke sai skimpy, sai ina waya a ɗaki a miki bidiyo kina dariya. Kai ai abin nan bai yi min daɗi ba. Allah Ubangiji ya tsare mana zuri'a. Amma wannan taban ai ba zai gogu ba har tsawon rayuwarta. Sai ma ta tashi aure za ta gane hakan. Za ta gane hakan a ɓarin musamman idan tana da mahassada. Kallonta kawai Khalil yake baya cewa komai. Anti Maryam ta riƙe haɓa cike da jimami ta ce kai sai kawai na ji ba ta burge ni ba don ba na son yaro mara kamun kai. Don da tana da kamun kai da babu abin da za a yi. Da babu abin yadda za a yi ta yi abin da ta yi, babu wanda zai bari hakan ya faru da ita. Wallahi ranar da na ga bidiyon ta sai da na yi tashin dare na yi addu'a Allah ya kare mana zuri'a da al'ummar musulmi baki ɗaya. Abin sam babu daɗi. Ga shi babu inda wannan bidiyon bai je ba. Kuma kun ga wallahi ban gane ta ba ni banda kun yi magana. To ma banda abin uban nata ya aurar da ita kawai ya kamata ya yi. A yanzu ba wai ya sake biya mata makaranta a wani wajen ba. Tana kanan ma a gabansu tana shaƙiyanci, ina ga ta haɗu da 'yan matan garin nan, ai kuma sai abin da hali ya yi. Ga ta wata sumumu kamar ba ta magana.
To kai garin ya ka san mahaifin nata? Khalil ya sauke idonsa ƙasa, Mami dai sai kallonsa take. Anti Maryam ta ce, ka yi shiru. Ya ɗago ya kalle ta hankali ya ce, a sanda na sauka a Kano ba ni da kowa. Bawan Allah ya riƙe ni tamkar ɗansa. Ya ba ni wajen zama yake ciyar da ni ba tare da ya san waye ni ba. Mahaifiyarta mace ce mai kirki wacce saboda ita na yi daɗewar da na yi a tare da su. Ina jin ta kamar ke da mamina a gidan. Yayyinta maza kuma zaman mutunci da girmama juna muka yi da su. Ba su taɓa nuna min ni ba ɗan gidan ba ne. Haka sauran 'yan uwanta mata da ke gidan. Abin da nake so ku gane ba wai na je masu da cewa ni wane ne ba ne. Na je musu a matsayin ni ba kowa ba ne, babu wanda ya san wane ne ni har yanzu da nake muku magana banda ita yarinyar yanzu. Amma suka min karamci irin wannan zamanin da muke ciki. Na san ba zan iya biyan su abin da suka yi min ba. Kuma ya ce in taho tare da yarinyarsa ta amshi admission letter saboda wani kuskuren nata sai in ƙi. Anty Maryam ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba za ka ƙi ba kam, amma surutun 'yan gidan nan naku ake gudu. Mami ta kalli Anty Maryam ta ce, haka yake, abin da na guda kenan na kawo ta nan gidan har ta gama abin da ya kawo ta ta koma. Banda mu da muka san wannan labarin da ka faɗa a kan gidansu yarinyar, waye ya sani? Babu. Kai ko sun ji cewa za su yi ƙarya kake, don haka duk abin magana gudun su nake. Da ka gani nan ɗazun ma suka shigo ba saboda Allah ba ne, gulma ce ta kawo su. Yarinyar kawai suka zo gani, ita kuwa wannan yarinya ta ɓata wayonta don waje ɗaɗɗaya ne za ta je a ƙi gane ta. Allah da ya kiyaye ya tsare mana zuri'a, ya ba ta mijin da zai aure ta ya kuma rufe ido a kan kuskurenta ya rufa mata asiri duniya da lahira. Da da mijin ma da zai aure auren kawai ya yi mata ta ci gaba da karatun nata a ɗakin mijinta don hakan zai fi mutunci. Allah dai ya taƙaita mana gori ya taƙaita mata gori a duk inda za ta kasance. Khalil dai kallon su kawai yake. Anty Maryam ta ce amin, da ganin wannan lamarin ka san ziga ce irin ta banzayen ƙawaye haɗe da rawar kai irin na yaran yau. Saboda haka ne ya kamata mu ƙara sa wa yaranmu ido sosai. Wayar Mami ya fara ringing, ta ɗaga ta kai kunne, bayan sun gaisa ta ce, la ai ga ni a gidan Maryam, kin fito ne? Mami ta ce, yauwa to kawai ki taho nan ɗin, idan kin taho shi ma yana nan ai. Daga haka ta katse wayar. Anty Maryam na kallon ta ta ce, wace ce? Mami ta ce, Hajiya Safina ce. Anty Maryam ta ce, Allah sarki, ta ji sauƙi kenan. Mami ta ce a da sauƙi sosai, kwana 3 ai mun je. Ta je can gidan wajena. Anty Maryam ta miƙe ta ce, bari in je in sanar ma mai aiki ta yi wani abun kafin ta iso. Daga haka ta bar falon. Mami na kallon Khalil ta ce, wai fasa tafiyar kai yau Khalil? Khalil na danna wayarsa ya ce, sai na shirya Mami. Anty Maryam ta ɗan tsaya kicin ɗin ta taya mai aikinta, bayan da ta gama haɗa komai ta bar mata ta fito falo. Duk bata tarar da su a falo ba, har za ta wuce sama sai kuma ta yi ɓangaren baƙi domin ta ƙara ganin Nihad don kawai abin ya tsaya mata a rai tun ɗazu. Buɗe ƙofar.